الرحيم الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على وآله محمد. ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. To yanzu za mu tafi abin da ya shafi ita as-sujudu alal ardi, wadda muna cikin abin da ake magana akan abin da ya shafi alfaz ko? Jiya mun shiga fiqhul hadisi ko? Fiqhul hadisi ma'ana fahimtar malamai da suka yi wa shi wannan hadisi na ji'ilat liyal ardu ko abin da ya shafi masjidan wa tsahura. Ina ne muka yada zango? Malam Haruna ma ce mu tsaya. Mun shararo muna tafiya. Ina jin ku. Yawwa, wa qadis tafada kenan ko? Yawwa, to shikenan. Yanzu za mu ɗora akan inda muka yada zango jiya. Malam Mustapha ya ce wajen inda take magana akan wa qadis tafada abin gannan al-qism al-awwal murad al-awwal. To shikenan. Wa qadis tafada ko? Bari mu ganta. Alfazil hadis ya kawo mana. Bayan an gama alfazil hadis sai muka shiga abin da ya shafi fiqhul hadis. To fiqhul hadis shine yake cewa wa qadis tafada hadha ma'ana. Wace ma'ana? Hadha ma'ana ya ce haƙiƙa ta ba da fa'ida akan, barin ƙara ɗauko mana wannan ne ko? Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Na'am, to shike cewa wa qad istafada hadha ma'ana, wannan ma'ana ta ba da fa'ida min hadha hadisi, a cikin wannan hadisi na min hadha hadisi. Wa qad istafada al-jassas hadha al-ma'ana, istafada al-jassas haythu qala. Akwai wani malami da ake ce masa Jassas, ya fidda wata fa'ida a cikin wannan hadisi, min hadha hadisi, a cikin wannan hadisi ya fitar da wata fa'ida na me? Yace inna ma ja'alahu min al-ardi masjidan huwa alladhi ja'alahu tahura. Abinda aka sanya na daga ƙasa a yi sujada akai, to shine wanda aka sanya ya zama za a iya buga shi a taimama da shi. Misali, kanwa ai ƙasa ce ko? Gishiri ƙasa ne da sauransu, da su munguli duk da ya ƙasa ne. Akwai wasu nau'in abubuwa da suke da ya ƙasa suke fitowa, kuma su ma tsarkaka ne. An lura? To akwai kuma abin da yake shi ma nau'in ƙasa ne, amma ta iya yiwa a cakuɗa ta. Kamar yanzu in mutum ya je nan bayan ƙofa lokacin da ake bibi ba hayan nan, za ga an zo an zubar da ba haya a waje farjak, ta rufe ƙasar wajen gaba ɗaya ma. Gashi dai ƙasa ce a haka, amma kuma duk da an sami istihala, istihala tana mai da ma'ana in bayan ya zama ƙasa, ai ya zama kamar ya ƙone, ya koma ya gaure, ya zama ƙasa shi ba. An lura? To amma wannan gurin zai iya yiwa in dai da wani waje ka je ka buga ka yi taimama a wajejen irin nan gurin da ake zuba irin wannan abubuwa. Sai dai in ta kama ma dole ne ana kawa a fi'o, kamar a ce ko in a cikin kurkuku ne, nan ne kawai ba kai da dama, nan aka tsare mutane da suka yi kurkuku gurin da suka ga dama. To idan irin wannan ne, to irin wannan ƙasa yanzu ita ce ta hau kanka kai wannan, tunda ta ƙila ta yi istihala, wata kuma ƙila ma za ka ji gun yana ta ɗoyin abubuwa ɗin. An lura? To kamar haka. To shine sai ke cewa ƙasar da za a buga a yi sujada akan a yi sujada wadda za a iya sujada a kai, ita ce ya halarta a yi ɗahara da ita. Waye ya ba da wannan fa'ida? Aka ce mana aljassasu, shi ma malami ne marubuci da cikin malamai. To shine sai ke cewa ga lamba ta ɗaya nan a cikin inda ya ɗauko, ya yi littafi da ake kiransa a Hakamul Qur'an lil Jassas. Ka gan shi? Jassas mai sadun ne. Jassasu kamar mai sai da fenti kenan, mai sadun. Ka san akwai jassas ko mai sino, shi kuma Jaishi Said Ahmad ko jassas ne ma zaira ce gaba. To wannan shi jassasu mai sadun ne gaba ɗaya. A Arabiya yana nufin mai sai da fenti, mai ko mai ana iya cewa mai fara ƙasa, amma dai aka ce jassas yanzu kawai mai sai da abin da ya shafi kayan fenti.
To kuma gashi kuma malami da har wala yau. To shine ake cewa Ahkamul Qur'an, littafin sa ne da ya lijjasa su, juz'i na 2, shafi na 389. Anan wannan magana ta zo. Sai me? Ma ja'alahu min al-ardi, ko ai lambar da na karanta yau ga ta. Wa ila hadha ma'ana, a cikin wannan ma'ana ne har wala ashara Ibn Hajar al-Asqalani, shi ma a irin wannan ma'ana yayi ishara fil Fatahi, a cikin littafin da ake kira da Fatahi aidan har wala yau, fi sharhihi lidhal hadisi, a sharhin da ya wannan hadisi da muka wuce, haifu qala, inda yake cewa a waju'ilat liyal ardu masjidan, inda manzo Allah yake cewa kuma an sa mun ƙasa ta zama mun abin sujada, ai mawdu'u sujudi, gunda zan dora goshi in sujada, la yahtassu sujud, ba gebanci sujada ba, minha, a ƙasar, bi mawdi'in duna gairihi, da wani mawdi'i kawai ƙasa, ba ce farar ƙasa ko jar ƙasa ko baƙa, kamar yanzu mu ce taɓo ko jan gargari ko turɓaya ko rairayi, a ƙasa kawai. An lura da simfinta. To shine sai ke cewa ba a keɓanci wani ɓangare ba da batun sujjada ɗin abin da ya shafi ita ƙasa, ya zama shine masjidan, abin yi wa sujjada. An lura? Kuna ganin wajen? Yawwa. Ai mawdu'un sujudil la yakhussu sujudu minha bi mawdu'in duna ghairihi. Bigiran sujada ba a keɓanci wani gurin sujada ba in ba ƙasa ba. Abin da yake nufi, ka gani, shi ma ga lamba nan ya kawo, tunda kaɗan kaɗan ne. Wannan magana ya kata a Fathul Bari, littafin kenan. Fathul Bari shine ma me? Yawwa, sharhin Sahihul Bukhari, juz'i na 1, shafi na 380 daidai. A nan ya kawo wannan magana, shi abin da ya shafi Ibn Hajar al-Asqalani shi ne. Sai me? Aqulu, yawwa, ya kuma burin ƙasa, ga wata magana nan zai ƙara. Ina cewa ya'ani lam yaj'al al-masjid bi ma'anar musalla. Abin ɗora goshi ba ana nufin masallaci ba ne ba. Lam yuj'al al-masjidu bi ma'anar musalla mujazan, ba masallaci ba ne ba mujazan, ijaziyya. An lura? Ka san wannan aya da ake cewa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada, haka mai da ita addu'a shiga masallaci. An lura? Masajida, to alhalin ba ita wannan kalma ce aka waye jami'i na masajida lillah. Lokaci guda mutum zai iya shiga masallatai? Shi kadai ne gashi ya zo, amma zai shiga, amma masallatai zai shiga gaba ɗaya. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Masajid na Allah ne, ka ku kira kowa tare da Allah a ciki. In ka shiga masallaci kawai Allah ake so aka faɗa. Suke cewa to Albert suka fassara masajid jami'i ne aka yi guraren sujada, sun aka lissafa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Tafukan hannu da goshi da guwaya da a ɗarafal asabi shine masajid ɗin wannan. Su ake nufi. Ba a dukawa a bauta ko a gaida kowa da waɗannan bakwan sai Allah shi kaɗai. Falata da umma Allah ahada, shi ake nufi da wannan, ba masallaci ba. To kaga wannan sai fito mana da ma'anan a nan goshi ma mawdu'us sujudu ba yana nufin masallaci ba ne ba. A'a, sai ka shiga masallaci kuma sai ka nemi mawdu'us sujudu ɗinka. In masallaci aka shimfiɗe shi da kafin, yanzu sai ka nemo masjid. Me masjid ɗinka? Turba ko abin da ya halarta a sujada akai. To kaga wannan ma'anar ya fito mana da ita a nan gun, kaga komai sai ƙara warewa ke ko. To shine sai ke cewa aidan har wala yau, yawwa, sharhu qala fi, yawwa, na'am, yawwa, bal ya ce a ba haka ba, hamalahu ala haqiqati, ya ɗauke shi a haƙiƙanin sa, haƙiƙanin nasa shine abin da za a ɗora goshi akai. Ka gani ko? Shi masallaci ana kiransa gurin yin sallah ne. Masallaci ma kaga da Hausa ake cewa ko, amma an ce masjidi, to masjid din a cikin masallaci shi kuma gun sallah. To in zaka yi sallah zaka yi sujada, to sujada a ina zaka yi? To masjid din yana cikin masallaci, shine turbaka ko abin da ya halatta ka sujada akai, ko kuma a masallaci akwai space na ƙasa. To shine yake cewa ya ɗauke shi ala haqiqati, a haƙiƙanin abin sujada kenan. Wa ilaihi ashara aidan har wala yau al-Qastalani, Qastalani ɗin nan akan sai nuni fi sharh hadisi, a sharhin wannan hadisi na haitu qala, inda yake cewa abin nan menene masjidin ko masjidi, ai mawdu'i sujudi, inda manzo Allah ce masjidi ma'ana mawdu'i sujudi, ba masallaci na ba, gurin yin sujuda ta kenan, ba masallaci na ba, ijaziyan wancan da ake kawo. Lamba na uku, a ina ya kawo? Ce Irshadus Sari Littafi ne mai can ƙasa in ka sauka ga lamba ta 3 ko? A Irshadus Sari ya kawo juz'i na 1 shafi na 425. An ga wajen? Yawwa. Sai me? Kama innahu qala fi babit tayammumi, kamar yadda har wala shi din da ya faɗa a babin taimama, fi sharhihi li hadithin, a sharhinsa ga wannan hadisin din dai, ju'ila liyal ardu tsahuran. Allura ya gama mana da masjidan, yanzu kuma ya kawo mana tsahuran. To me ma'anan ita tsahuran din, me take nufi? Yace ihtajja bihi Maliku, Maliku shi ma ya kafa hujja da wannan, wa Abu Hanifa da Abu Hanifa, ala jawazi tayammum bi jami'i ajza'il ardi, akan cewa ya halatta a yi taimama ga dukkanin nau'in ɓangarorin ƙasa, da taɓo da jan gargari da tsakoyi tsakoyi da yashi da rairayi da turɓaya. An lura? Shine wannan iya adadin da Uzair ya sani kenan. Yanzu wani nan iya tashi ma lissafa mana kalolin ƙasa sai ka sha mamaki. To wannan shine ilalliyal ardu tahuran. Imam Malik ya kawo hujja da Abu Hanifa cewa kowace ɓangaren ƙasa ya halasta mutum yayi abin da ya shafi taimama akai. Lakin sai dai fi hadisi Huzaifa, a hadisin Huzaifa inda Muslimu, a wajen Muslimu wanda Muslimu ya kawo ke dai, ya ce waju ilal lana al-ardu kullaha masjidan. Kaga san an sanya mana ƙasa gaba ɗayanta masjidan, ta zama mana masjid. Wa ju'ilat turbatuha lana tahuran, turbata ta zama mana kuma abin da ya shafi me yi taimama da ita. Ka gani ko? Idza lam tajidil ma, idan ba idza lam tujadul ma'u, idan ba a samu ruwa ba, an kawo mana ruwa da sigar mace a nan ko? Au idan ya wato kaga lahiya lau kun fi ni ido. Idza lam najidil ma, idan ba mu samu ruwa ba, to shine dada nuni, in ba mu samu ruwa ba an halatta mana mu yi taimama da ƙasa. An lura? Sai me? Wa huwa khasun, wannan kuma keɓantaccen hukunci ne, kuma fa yahmilu al'am, amma ya taɓa kowa. Keɓantaccen hukunci ne amma kuma zai hau kan kowa. An lura? Al'am alaihi, fa yahmilu al'am alaihi. A fata menene? Fataktas tuhuriya, tsarkaka ɗin nan ko tuhuriya, tuhuriya ta keɓantu bit turabi da ƙasa kaɗai. An lura? Da ƙasa. Wa fi ruwayatin Abi Umama, akwai wata ruwaya kuma ta Abi Umama inda Baihaqi, a wajen Baihaqi ita kuma wancan kaga ya ce mana ta Muslim ce ko, ta wajen Baihaqi ita kuma yake cewa fa ayyuma rajulin min ummati atas sala, duk inda wani mutum daga al'umma ta ya zakke wa sallah, falam yajidu ma'an, amma kuma sai bai samu ruwan da zai alwala ba, ya ce wajada al-arda tsuhuran wa masjidan. To yanzu ya ɗauki ƙasa, ma'ana ya samu ƙasa, to ta zama masa abun ɗahara kuma abun sujuda a kai. An lura? Ta zama ya yi ɗahara kuma ya sujada a kanta. An lura? Sai me? Wa inda Ahmad, haka ne? Daga Ahmad ibn Hanbali shi kuma fa yake cewa a fa indahu yake cewa tsuhuruhu wa masjiduhu. Gashi nan ya ce a wajensa akwai abun alwalarsa shine tsuhuruhu wa masjiduhu aidan, da abin da zai sujada. An lura? Da abin sujadarsa shi ma yana tare da shi. In mun sauka ƙasa lamba na 1 ne ga ta Irshadus Sari nan ya kawo juz'i na 1 shafi na 367 zuwa da 8. An lura? A nan wannan maganar ta zo. To shine sai ya ce wa fil bahar abin kama faɗa kogin ko da wannan kogin muna baki mun tsaya ba za mu zinda. To shi kenan. Ya ce wa qad istafada hadhal ma'ana, ya ce wannan ma'ana ta fa'idantar min hadhal hadisi, a cikin wannan hadisi al-Jassas. Jassas ya fa'idantar da wannan ma'ana a cikin wannan hadisi har su kala inda yake cewa inna ma ja'alahu min al-ardi masjidan, da abin da aka ce a sujada da shi ne daga ƙasa, huwa allazi ja'alahu tahura. Ƙasar da ta halarta kai sujada akai ita ce ta halarta kai taimama da ita, shikenan kawai a huce. An lura? To ba sai mun ƙara sauka lambar ba. Wa ila hadha ma'ana, irin wannan ma'ana ne ashara Ibn Hajar. Ibn Hajar shi ma ya ishara, ma'ana shi ma ta masa bai bi da fatawarsa ba akan ta ya dora. Fil Fatahil Bari, a cikin Fatahil Bari sharhin Sahih Buhari gashi mun yi a ƙasa aidan har wala fi sharhihi, a sharhin sa li hadha hadisi, a wannan hadisi haifu qala inda yake cewa wa ju'ilat liyal ardu masjida, kuma an sa min ƙasa ta zama min abin sujjada, ai mawdu'u sujudi, bigiran nan dora goshi in sujjada akai, la yahtassu sujudu minha bi mawdi'in duna ghairihi, a sujada akanta Bai keɓantu da wani mawdu'i ba in ba mawdu'in da ƙasar take ba. An lura gairi. Aqulu, sai ya ce kuma nan ina iya cewa ya'ani lam yuj'al al masjidu bi ma'anar musalla. Anan masjid din ba ma'anar masallaci ake nufi ba. Mujazan ijaziya la bal ya ce hamalahu ala haqiqati, ya ɗauke a haƙiƙanin masjid gunda za a ɗora goshi, ba masallaci ba. An lura? Yau sai yake cewa wa ilaihi ashara aidan har wala al-Qastalani. Qasdalani ma akan wannan yayi nuni fi sharhi hadisi, a sharhin hadisin sa dai hasi kala inda yake cewa masjidan ko masjidi ai mawdi'i sujudi. Masjidan ma'ana gunda zan ɗora goshi in sujada kenan. Ga lamba na uku nan, ita ma mun faɗi littafin. Kama innahu, kama yanda har wala yau shi din kala ya ce fi babin taimama, a babin taimama, fi sharhihi lil hadith, a sharhin wannan hadisi na ju'ilalliyal ardu tahura, an sa ƙasa ta zama mun abin taimama. An lura? Ihtajja bihi Malik, kuma Maliku ya kafa hujja da wannan fatawa ta wannan Qastalani wa Abu Hanifa da Abu Hanifa ala jawazi taimumi bi jami'i ajza'il ardi, da bisa ko da shi hadisin wannan zan ce sai Imam Malik ya kafa hujja a bisa halaccin taimama da kowane ɓangare na ƙasa, shine ajza'il ard. Lakin sai dai fi hadisi Huzaifa, hadisin Huzaifa wanda aka samo inda Muslim, a wajen Muslim, waju ilal lana al-ardu kulluha masjidan, an sanya mana ƙasa gaba ɗayanta ta zama mana abin sujada. Waju'ilat turbatuha kuma lana tahura, turbata ta zama mana abin da za mu tsarki akai, turba. An lura? Kaga turba tana, ai turba tana da bambanci da turbaya da jangalgali da rairai da waye. An san turba kusan mafi yawa an fi zuba ta a yi birji da ita, an fi yin bulo da ita. An lura? To ita wannan ita ce kamar ke turba. To sai suka yi wannan tamyizi, suka ce ita ake nufi, ita ce za a iya taimama. Amma ajzal ardi ɗin nan da aka kawo, in an ɗauki sigar wani hadisin kenan da ayar alfazu ne kala kala ko, to akwai lafazin da yake nuna ita turba din ita ce za a iya yin sujada a kanta kenan. Shi yasa ma kila ake cewa turba husainiya. Kuma duk ƙasar da za a yi za a ga irin ta ce ne, iri ɗaya ce. In ka ɗauko ƙasar Karbalan aka yi turba da ita, in ka ɗauko tamu ta nan in aka yi, in ka fasa sai ga dai duk nau'in ƙasa ce mai kala ɗaya, ba a ƙetare irin wannan ɗin ba ko. To shine sai yake cewa tsahuran idan lam najid ma, in ba mu samu ruwa ba, wa huwa khassun, wannan kuma wani abu ne keɓe, fa yahmalu am, amma kuma yana iya taɓa kowa. Hukunci ne na me wanda yake cikin larura. To in duk an shiga larura fa ya hau kan kuwa. Fataktasu tahuriya, tsarkakan nan biturabi da ƙasa ta keɓanta ne, ya keɓantu tsarkaka da ƙasa. Allura wa fi ruwayatin, a cikin wata ruwaya ta Abi Umama inda Bai shi kuma na Bai ne, ya ce fa ayyuma rajulin min ummati, duk mutumin da daga cikin al'ummata ata salata ya zo zai sallah, falam yajid ma'an, bai samu ruwa ba, wajada al-arda tuhuran wa masjidan, to ga ƙasa nan ta ishe shi yayi alwala, yayi wanka, yayi sujjada kuma kai. Shine ma'anar wajada al-arda tuhuran wa masjidan, ma'ana ya samu ƙasa ta zama masa abun alwala kuma yayi sujjada akai. Wa inda Ahmad, haka a wajen Ahmad, fa indahu, wanda Ahmad ya kawo a musnadinsa, shi kuma ya ce a fa indahu tuhuruhu wa masjiduhu, masallacinsa da abin alwalarsa yana tare da shi. Ita ce mai kenan ƙasa. To wannan shine batun da aka haka mana misali cewa ba musulmi ne suka samu wannan alfarmar, duk inda ƙasa take to gurin masallaci ne, ba irin masu addinan baya ba da suka ɗauki biya da kana'is. An lura? Biya'u a gurin ibada Yahudawa, kanisa kuma abin da ya shafi coci coci. To su in ba a ciki ba kaga ba sa ibadar su ko muku ko ina temporary masallaci za a gani. Mu ne yanzu da mun fita ƙofar gida da mun samu guri sai mu kabbara sallah mu da mu kayan mu, amma mu taɓa gani ana jami'in ibadar Lahadi ba a cikin kasuwa ko a wani waje. Ba masu da temporary masallaci, tunda ɗayan nan shine nan ne kawai, kuma sai an je, in baka je ba nan ba za ka yi sallah ba. An lura? Muku yanzu kuma masallacin Juma'a ne ko baka je ba za ka yi sallar ka ta azhar. An lura? Ta kuma ko da masallaci in baka je cikin masallaci ba kana da damar kai sallah, sai dai kuma bambancin afdaliya. To insha Allah, Allah ta'ala ya ƙara mana ganewa alfahma annabi da iyalansa. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammadin wa.